Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma.
Lafiya?
Wallahi Umma, wani abu ne yake damuna.
To me yake damun ki? Ai sai ki gaya mu.
Umma, kin ga kullum na kwanta bacci sai na yi mafarki, kuma mafarkin abun tsoro.
Wani irin mafarki ne kuma abin tsoro?
Umma, kin ga sai an ga mutum yana bi na da gudu, wani kuma yana ta gaya mun magana.
Hassana. Anya, addu'a da na ce ki ko kina yi?
Eh.
Bash, bash, wallahi tallahi sai ka biya ni kuɗi na yau. Kullum ci abinci ba ka biya kuɗi ne? Sai ka biya ni kuɗi na yau fa.
Ke, kina da hankali kuwa? Ni kika zo kika riƙe wannan akan bashi? Bashi hauka ne? Na ce da ke bashi hauka ne? Ba ki cika ni ba? Ba ki cika ni ba?
Ba ni kuɗi na.
Okay, dama manufarki kenan ki zo cikin mutane har cikin office ki ci mun mutunci ko? BC.
Basiru, sai ka biya kuɗi na yau.
BC. BC, in ki zan farfasa miki baki wallahi. Zan farfasa miki baki.
Basiru, wai ba biya ka kuɗin albashi ne? Ka ci abinci kullum kullum ba biya kuɗi? Ba ni kuɗi na, Basiru.
Zan ci ubanki BC. Wallahi ke.
Kullum can sai ci abinci, ci abinci ba biya kuɗi. Basiru.
Zan ci ubanki. Zan ci ubanki BC yanzu. Na kulla ma, idan na kulla ma. Na rantse da tsarkin mulkin Allah. Ke kuma ba yana zuga ki ba. Ke, ke,
ke so ba ke zama amara. Mu je kan mu je. Da ji an da shi ba mara. Mu je ko.
Dole mana. Sai sai wa ka tsanzo. Ku je wurin wuta.
Yes, come in.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bash. Zauna.
Shi aka yi kana nema na shine da zo, ban san ko menene ba.
Anya kuwa Bash, ba za ka gyara halayenka ba? Akwai fa buƙatar ka gyara halayenka saboda abun nan is getting too much. Abin da fa nake so ka gane shine idan za ka tsaya mai aiki ka tsaya mai aiki, idan ba za ka tsaya ka aiki ba, gwara fa ka san inda dare ba.
Ka ji ka jira ni daidai gurin ƙarfe 3 haka. Ina wasan su. Na gode. Shege bros, na gode.
So look. Yanzu abin da na sa shi ne na sa a cikin albashinka za a yanke wa BC. Za a biya ta daga cikin albashinka. Ina buƙatar report na kuɗaɗen ma'aikata da aka rubuta za a siyo musu kayan masarufi. Maza maza, ina nan ina jira ka je yanzu yanzu na ka kawo report ɗinsu. Walk out of my office!
To ka gama ne ko? Na wan BC dai ka yare mata kuɗin ta ko? Ai ko da mala ko a lahira ka ga mutum ni na gode ma ka ko a ni wannan gata kai mun da ka sa ne biya bashi. Ba ana ba ne, kai haƙuri. Kai haƙuri. Kai ma za a yankan mana.
Idiot.
Ni ba na son haka, kai ku daga kai daɗin gida. Bari in kawo maka.
A'a, ban ce ba sai da na tambaya.
Sai in kawo maka.
A'a, ba na buƙata.
Ta, shi ke.
Ke ko akwai abin da nake son tambaye ki dama. Wai me haɗa ki da Khadija ne?
Khadija? Ni ba komai tsakanina da Khadija, me ka gani?
Hassana. Abin da nake so da ke, ki gaya min me ya faru tsakanin ki da ita, saboda a ranar na ji kina ce mata abin da ya wuce ya riga ya wuce. Shin me ya wuce?
Ba komai, mun yi makaranta ɗaya da ita. Kuma lokacin da muke makaranta ba ma shiri da ita, kai daga ganin ruwanta kaga ya kamata in shiri da ita?
Ina so ki gaya min gaskiya. A yi wata hanci ko ma menene ya faru, ai sai a tsaya daidai
To yanzu ni baka yarda da ni ba kenan.
A ba mu magana yadda rashin yadda ba.
To ni dai Ma tsaya, wai me tsakaninka da ita da zaka sani a gaba ka ta tambaya na kana min maganar Khadija? Ni fa bana so gaskiya. To ma ya aka yi ka santa?
Kin ga ba wani abu ya haɗa ni da ita ba. Ranar da na zo nan gidan na yi dare, kin san wajen 12 da yan kai na bar gidan nan. Na tafiya kuma na ba mota ta ni ta insisting da Allah in taimaka mata rage mata hanya.
Sai ka taimaka mata.
To shine na
Sai ka ɗauke ta a cikin motanka.
To kin ga zauna. Zauna mana. Haba sisi.
To kaga, dan Allah dan Annabi a wuce, ni ba na so kar wani abu ya zo ya shiga tsakaninka da ita, kaga ina da kishi.
Babu komai, ba abin da ya shiga tsakanin.
Ku zo mu je samari, ku zo mu je buga bedu, ku zo mu je ‘yan mata, taho mu je buga bedu. Samarin yanzu akwai fafa, ‘yan matan yanzu akwai cara. Mu ba a yi mana cara domin aljihun akwai naira.
Has.
Yes, sir.
Nas. Bullets.
Sorry.
Lagbaja.
Yes, sir.
Blondie.
Sir.
Ina son ba ku assignment. Akwai wata yarinya ne da nake son ba ku aiki a kanta. Kai Lagbaja ka ɗau hotonta. To ina so kai printing wannan hoton ka ba wa kowanne daga cikin ku kwafi ɗaya domin ku santa. Ina so ku monitoring movement ɗinta gaba ɗaya. Daga lokacin da hoton ta shiga hannu, ina so ya kasance kuna da labarin duk inda ta shiga da kuma duk abin da take yi.
Amma ranka daɗe, ta yi wani laifi ne?
When I talk, you listen. Ka ji ko? Sannan Lagbaja, ka san gidansa ai ko?
Yes, sir.
To abin da nake so da kai shine ka dinga zirga-zirga tsakanin ƙofar gidan nan nasu. Kar ka kai kawo. Ka ji ko? Kun fahimce ni?
To hankali ne, babu wani aiki da za a yi sai bannan ne, ba fita operation?
I have told you that when I speak, you listen. Na ga ina magana, kana son interrupting gida. Ko kana da wani ulterior motive ne? In future, when I talk, you don't talk. Ka ji ko?
Yes, sir.
Everybody dismissed.
Hussein. Wallahi idan na tuna wani abu raina yana ɓaci sosai.
Ke ko me yake bata miki rai?
Hussein, idan na tuna ba Hassan ɗinka.
Ni kuma Usaina na ta rasu, abin yana damuna.
Ba wani abu bane, rayuwa ce. Kawai fatan da za mu yi, Ubangiji Allah ya ji kanta. Gara ke, kin san da Usainin ki ta tafi, ta rasu. Ni kuma fa ban sani ba yana da rai ya rasu, Allah kaɗai ya sani. Kawai fatan da nake, Ubangiji Allah ya haɗa ni koma wani lokaci.
Sai mu ci gaba da addu'a. Insha Allah in yana da yana, in ya mutu Allah zai bayyana mana ko?
Haka ne, amma ni gaskiya tunani na bani cewa bai mutu.
Ai ni ko ina tunanin inda yana da rai da ya neme ka, tunda ba shi da ɗan uwan da ya wuce kai.
Na san halin Hassan, ko da a ce yana da rai ba lallai bane ya neme ni. Yau shekara 10 kenan da rasuwan iyayenmu, amma bai neme ni ba. So na san halin shi. Fata na kawai Allah ya haɗa ni da shi ko ma wani lokaci ne.
Kuma in na yi sallah zan ci gaba da taya ka da addu'a. Ka ji?
To na gode.
Ka dinga saka zuciyanka, ka ji?
Shi kenan, ni sai dai in zama Hussaini ki zama Hassan.
Dama ai suna shiga ɗaya ne ko?
Kai ne, je ka.
Zozi. Ƙarya ne, ba inda za ka mutu.
Samana! A ƙananan arna. Kai ni ne jibe. Me aka yi?
Ba mun kuɗin.
Kai arna ƙarya ne wallahi.
Ba mun kuɗin mu malam ka kake nufi kai ka ma isa. Kai. Wai me kake nufi ne kai?
Ki ƙwace ni na saka shi. Wallahi zan buɗe mutum. Zan fa ɗauki wuƙa fa. Zan fa buɗe mutum. Kai zan buɗe mutum fa.
Me kake nufi ne? Me yasa kuma baka yi masa magana ba?
Ni in yi magana?
Eh? Kai.
Furga shi, kawo shi. Kuma yi duka, kuma yi duka.
Su iskancin banza, iskancin wofi. Eh? Ni za su yi iskanci. Su sun isa. Ke wallahi tallahi kasta sa ke ci. In ba ka ba da sai na yayyaka shi na balla ma wuya. Ke? Ke sani ba? Ai.
Haba ba shi to ai laifin kai tun ɗazu nake ka tashi kuma wajen aikin ka. Ka tashi ka ka tashi kuma yanzu gashi nan ka jawo mana asara, kai baka samu ba ni ban samu ba.
Ke da Allah kake gaya mutane magana, ya zaki dinga yin haka? Yadda tambata ta tashi ke baki iya sanin ki ce zaki kwantar da hankali na ba, sai ki dinga wani. Na gaya miki sa'a ki suka ci, kuma ke kin manta cewa ni ko kin tsata karaman arne ne. Hajiya kin san murɗiya sai da ne murɗiya manta kin ji. Kai haba haba haba. Duk ƙananan arna ne, duk zage-zagen nan da nake sai da ne murɗiya.
Bash.
Eh.
Ni ko shin tambaye ka mana.
Eh.
Wai a wajen aikin ka ba a maka magana, na lura kwata kwata ba ka son zama a wajen aikin.
Wurin aiki? Wurin aiki ke ce? Ke ya jiya bari an gaya miki wani abu ɗaya. Ni fa kar ki ɗauka ko irin ma'aikacin nan ne na gidan ƙwara. Yauwa, ma'aikacin gwamnati ne ni, sai na ga dama nake zuwa. Kuma sai na ga dama zan tashi. Yauwa, kuma dole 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 don uban accountant na gurin control in har wata yayi sai an zana boca da ni kuma sai an bani. In ka ki kuma in sa a kore ka dan ni dan gata ne. Haka nake ne, ai a jinin ne. Kar ki manta.
Au, ka ci wato kuɗin gwamnati dai kuɗin gado ne kawai. Babu aikin fari babu na baki, ku za dinga ɗauka na raba muku kuna ci.
Ha, yanzu kuɗin uban wani ne? Ai ba kuɗin uban wani bane. Ai an yi karatun, shi yasa ake cewa je ka makaranta, to an yi karatun ai. Hajiya. 730. Eh, aikin ya Ke ki riƙe 550.
A'a. A'a, sun mun kaɗan.
Sun miki kaɗan?
Wallahi sun mun kaɗan.
Kin gaba.
Kun fa saba ci abinci baka tuna wannan abin me zan yi cefane da shi in ci abinci.
Eh, karki da mutum karɓi wannan aiki ci. Ya ki share mana ko?
Ka tukuna, wane ne kai? Mai ka zo nema?
Na zo wajen wata ne a nan yanzu yanzu, tana ciki.
Wata a gidan nan?
Eh, in fact in zaka shiga ciki ne mara Allah zaka iya yin magana da ita, domin ita ce last person da take cikin gidan.
Ta yaya ka shigo gidan nan?
Ta katanga ake hawa ba ta ƙofa ba. Ta ƙofa na shigo mana. Ba mutane na da mota ka tambaye ni mota ina na shigo.
Ɗan tambaye ka tukuna. Wai kai wane ne kai?
Ni?
Eh.
Dan adam. Mutum ne. Mutum ne.
Eh, na gani. Shine kai irin wannan shiga.
Wannan kayan wajen.
Eh, kasa. Wannan kai kama da musulmi kenan?
Musulunci?
Eh.
Ina haka. Na cire wannan. An zan yi sallah.
Eh, sai sallah kai shiga tsirara, kai shigo min cikin gida, sa'annan kake ce mun dan maka.
Eh, wannan. Yanzu na gano ka, sai ka ce gida gidanka ne. To in ka shiga ciki kai masa sallama da ita wajen ka zo shi ke magana ta kai.
Kai da Allah ka tsaya. Ka raba da fitsarinci. Ba wata yarinya a gidan nan ko wata matan da kai ya kamata ka zo ka kira ta, har ma ka sa ni in kira maka ita. Duba, kama hanya ka fita. Na ce ka kama hanya ka fita. Ba nan ne za ka nuna mun fitsarinci ba, bari dama. Kada in sake ganin ka nan gidan. Awo.
Shi ne zan amma na gode. Na gode.
Duba. Maza ka fita daga gidan nan.
Kaka gaya min magana, gidanka ne zan fita. Ka gane ko?
Nas, wai ina yarinyar nan da uga ba mu sanin da kanta.
Blondie.
Kana ganin ta kuwa?
Eh, to tun so ɗaya da na taɓa ganin ta da wani can. To daga nesa ne na yi ƙoƙarin daina approaching ɗinsu, amma kafin ƙarasa sun shiga wata mota sun fasa.
To tsaya, ba san me ke faruwa ba. Ka san cewa wannan yarinyar budurwar Has ne?
Eh?
In baka sani ba yau in gaya maka.
Blondie, da gaske kake da Allah?
Wancan kake so, wallahi budurwar Has ne.
To amma kana ganin cewa Poison ya san da magana?
Tab wa ni in gaya masa? Ina wallahi tsoron gaya masa nake.
To ai kuwa idan har Poison ya san da maganan nan, wallahi Has ba zai ji da daɗi ba. Kai ma ka san
To baka ma san wani abu ba. Ya wuce wai magana. Tuko ne yake gaya mun cewa ya ga Has da shi da wannan yarinyar tare.
To kai a tunaninka me isa yake bin yarinya ne?
Ba ka san wani abu ba. Ni ba Has ya daɗe da gaya mun cewa ba. Shi Hosni yake akwai kuɗin da yake target ya samu. To da zarar ya samu wannan kuɗin shi kenan shi zai kwata ya daina wannan business da babu kwata-kwata kawai. Wallahi abin da ke gaya mun kenan.
Lallai Has ya tabbatar min cewa shi ne shegen kansa.
Ai ba na wasa ba.
Amma ka san abin da nake so da kai? Maganan nan mu batta. Mu je yau, muka je mu yi discuss.
Hakan da haka.
To kin gane barista, ina ganin kes ɗin yaron nan ke ya kamata ki. Domin shi lauyan da aka ɗauka da farko na ga ina kasa gane masa da ce wannan yau gobe ce wannan. Isa na ce kawai zo same ki a ofis, amma ban sani ba ya kika gani.
Ai ba matsala, in an kawo duk za mu iya ai.
Ai ka san ba na son shiga miki aiki ne.
Ai ba komai.
Eh, ƙwarai da gaske. Zai zo. Yaron ina da alamar dai haka yana da kirki. Ina jin dai tsautsayi ne kawai za ka samu barawo.
Assalamu alaikum.
Ah, alaikum assalam. Kayya.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya.
Alhaji, na wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ina lafiya.
Kuna nan kalam?
Ma'adalla.
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan kalam?
Lafiya lau.
Ya aiki?
A godiya.
Sannu sannu.
To, shi ne shi kuma yaron da nake gaya miki a kamfanin da yake aiki, ma'aikaci na ne. Eh,
Shi kuma matsalarsa daban take. Abu ne sa ma na ce zo gida ya same ni saboda gabatar da shi gurinki, abubuwan da suka shafi harkokin gida da wasu al'amura dai, ko turo shi ne kin ga kin san shi.
Ba matsala, in Allah da za a yi iya ƙoƙari a riƙe shi.
Wannan ita ce ɗaki na dama kuma ka riga ka san ta. So in ka zo ma gadi yana nan ma ba nan straight ka shigo ka faɗi saƙon duk da ya kamata ka yi, ba wani abu. Abin da ya haɗa da shi farko dai yana da kula da aiki, yana kuma da biyayya. Kin gane? Ba shi kenan sai kuma waɗansu suka ɗaura masa zani da tsanani suka takura masa. Kuma abin bakin ciki, yaron nan ɗan garin nan cikakke kira da masa. Ba zai yi waɗansu rore-roren mota haka kawai su zo kuma su zo su takura masa don kurin an ɗauke su aiki. Ko ba gaskiya ba? To shi ne.
Na gode.
Allah ya taimaka. To malam laje kada ga waje ka jira ni.
Na gode.
To ba komai, ba komai, a gaida mutan Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri. Na gode.
Na gode.
Ni ma ina ganin ko babbar riga ta zaki ɗauka da hula kawai samun shigo. Ko ba komai dai.
Yana da barka. Ai da gida ne aka turo ka.
To Allah saurara maka. Ya kamata kullum ka san abin da kake yi. Ya kamata ka riƙa sanin me kake yi. Idan auren ma kake so ka yi, ba gara ka nemi dirarriya ba mai hankali mai mutunci, ka ɗebo a ba tsoro tsoro kamar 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 bugu bare. To ka kiyaye kanka. Ni da ka gani a cikin wannan mukami, ai ƙoƙari nake ran da aka ce ba na nan, kai a ce ka zama wani abu kai. Amma ɗebo wannan kwaso wannan wajen kuma aiki. Yanzu wannan za ta yi hamsa salawati da irin wayannan kayayyakin? Ya kamata ka san abin da kake yi. Ka san abin da kake yi. Kullum girma kake ba kankancewa kake. Bai kamata kuma girma ya zama da cewa girman jiki ba ne, girman ƙwaƙwalwa da hankali yake. Allah ya sa.
Has. In kai da yanzu abin da za ka miki. Na tura ku magana yarinya, amma abin mamaki wai sai kai ya kasance dangantakar da ke tsakaninka da ita ka biyewa. Haka alƙawari yake?
Ranka ya daɗe, ranar da ka tura ni ko ganin yarinyar ban yi ba. To ban ga yarinya ba, ban san ta ba, ya za a in je wurinta? Me zan yi a wurinta?
Kana nufin ka ce izo irin wanda yake zagi kenan? To ba na gaya wa daidai kenan. Wannan abu da nake gaya ma ba wai jita jita ba ne, abu ne da na tabbatar da ke gaya.
To gaskiya ni dai ba ni ba ne. Amma in baka amince ba, ka sake bincike a kai. Idan kuma ka amince to ban san abin da kake nufi.
Ba zan gaya wani bincike a kai ba, amma zan baka wata shawara. Shawara ita ce, tun wuri ka ce domin ba zan shiga wuri ka shiga wuri ka ci wuri.
Ina gaya maka, ina cikin gida ina zaune ina ta kallon TV ina ta kai ka ga wani fim da aka saka kawai sai na ji an yi sallama da ni wai na zo. Ina fitowa kawai sai na ga wani tsoho wai ni yake so kai ka ji wannan magana. Husaini, kana nufin duk maganar da nake maka ma ba hankalinka baya guna ina ta maka magana?
Ina jin ki ma.
Wani irin kana jina tun ɗazu fa nake ta maka magana fa don Allah.
To ya haƙuri.
Me na faɗa?
Kina kallo ko?
Tun ɗazu nake ta maka magana.
Ya haƙuri mana, ya ce ki haƙuri.
To me yake damun ka don Allah har da ina maka magana ba za ka saurare ni ba?
Babu abin da yake damuna, ba komai.
Ba komai shine kai shiru haka ina maka magana.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke, nake so in gaya miki.
Wace magana?
Wato ko kuma bari na tuna na zo gobe mai magana.
Sai gobe ka gaya mu magana? Kaga dan Allah ne dai kawai ka gaya mu. Dan Allah kana so hankali na ya kwanta, ta gaya mu kaji? Gaya mu.
Zan gaya miki. Yauwa, a yaushe ne kika ce Sajiya za su yi tafiya?
Sajiya. Za su tafiya. Ba za ka gaya mu magana da ke.
Ke na ce ki bari. Yanzu abin da za a yi gobe ki shirya na za mu ɗan fita ko?
Kai ga baki ɗaya ka ma kasa gane me yake damun ka. Ka ɗauko wannan ka ce Hajiya, ka ce kaza, ka ce kaza, haba, haba.
Kar ki damu dai, gobe na zo kowa mai zai magana.
Shikenan. Allah ya kai mu gobe.
Mu shiga ciki ko?